Sai Malama Bilkisu daga Ikon jihar Legas take cewa wani lokaci ya fi dacewa mutum ya yi sallar dare?
To.
Ko kuma falala za a ce.
To falala shi ne ƙarshen dare ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi iko zai tashi ƙarshen dare, to ya yi ta a ƙarshen dare. Shi ne sudusu al-akhir min al-layl. Idan an kasa dare kashi shida, to kashin ƙarshe, to duk wannan lokaci shi ne ya fi, saboda lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata a hadisi, yana saukowa zuwa saman duniya, yana cewa ina mai roƙo a bashi, ina mai neman gafara a bashi, ina mai neman tsari a tsare masa. To wannan lokacin sannan kuma Allah ma yana yaban masu tashi a wannan lokaci, yana cewa wal mustaghfirina bil ashar, wanda suke neman gafara lokacin sahur. To lokacin sahur shine wannan sudusul lailal akhir, su ɗaya kashi na shida na ƙarshen dare. Dare yana fara daga faɗuwar rana. To in aka lissafa, to sai a ga kashi aka kasa shi shida, to kashin ƙarshe kamar yanzu ka iya cewa irin da kamar ƙarfe 4 ɗin nan, abin da ya kai zuwa sallah, tun da ana sallah 5:40 da biyar zuwa da minti 50.
Shida saura.
To wannan daga ƙarfe 4 abin da ya yi zuwa sallah duk ƙarshen dare ne wannan.
Na'am.
Mutum wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya tashi, to shine lokaci mafifici.
Allah ya saka da
Mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.